Cikakken tarihin Steve Jobs, wanda ya kasance ɗan ƙasar Amurka ne kuma ɗan kasuwa ne, wanda shi ne mutumin da ya kafa Apple, ɗaya daga cikin kamfanonin na technology a duniya. Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha tamu mai ɗimbin albarka, wato BZTV Hausa. Idan wannan shine farkon shigowar ku, ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka, wato BZTV. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan bidiyo domin jin tarihin Steve Jobs, wanda ya kasance shi ne mutumin da ya kafa kamfanin Apple. An haifi Steve Jobs ne a California a ranar 24 ga watan Fabrairun shekarar 1955. Mahaifinsa ya kasance ɗan ƙasar Siriya ne, yayin da mahaifiyarsa ta kasance 'yar ƙasar Amurka. Steve Jobs dai ya kasance ya fara karatunsa ne a makarantar Cupertino Junior High School, yayin da kuma ya shiga kwalejin Reed a shekarar 1972, amma sai dai ya bar makarantar ne bayan shekara guda. Bayan batu akan karatun Steve Jobs, sai kuma bayani akan kafa Apple. Steve Jobs dai ya kafa kamfanin Apple ne a shekarar 1976 tare da Steve Wozniak da kuma Ronald Wayne. Su ne suka taru suka haɗa kamfanin Apple. Kamfanin ya fara ne da suna Apple Computer, ya samar da kwamfuta ta Apple I. A shekarar 1977 kuma Apple ya fito da Apple II, kwamfuta na farko da ya fara samun nasara a kanta. Yanzu kuma sai lissafin fitattun ayyukan da Steve Jobs ya yi, waɗanda za mu kawo muku guda huɗu kamar haka. Farko dai akwai Apple Macintosh a shekarar 1984, sai kuma ya zo ya iPod a shekarar 2001. Bayan nan ya zo ya iPhone, wadda ta kasance waya ce da har kawo gobe ana amfani da ita, a shekarar 2007. Sannan ya zo ya iPad, wadda ta kasance kamar tab, a shekarar 2010. Bayan aiwatar da waɗannan fitattun ayyuka waɗanda Steve Jobs ya yi, ya kasance ya samu kyaututtuka da dama, waɗanda su ma za mu kawo muku su kamar haka. Da farko dai ya lashe kyautar National Medal of Technology and Innovation a shekarar 1985. Sannan ya samu nasarar samun kyautar Jefferson Award of Public Service a shekarar 1986. Bayan nan an naɗa shi Doctor of Laws a Jami'ar Yale a shekarar 1999. Waɗannan su ne kyaututtuka da kuma muƙaman da Steve Jobs ya riƙe. Steve Jobs dai ya yi aure ne a shekarar 1991, yayin da ya haifi 'ya'yaye guda uku. Sannan ya sanar da yin ritaya daga kamfanin Apple ne a shekarar 2011. Steve Jobs ya mutu ne a California a ranar 5 ga watan Oktoban shekarar 2011. Steve Jobs dai ya kasance mutum mafi arziki a faɗin duniya daga shekarar 2009 zuwa shekarar 2010. Steve Jobs dai ya ba da kyautar dala biliyan 2.5 zuwa ga ƙungiyoyin agaji. Steve Jobs ya kasance ɗaya daga cikin manyan mutane a masana'antar technology waɗanda har kawon gobe ake alfahari da su, kuma ba za a taɓa mantawa da manya-manyan ayyukan da suka yi ba. Masu sauraro, wannan shine kaɗan daga tarihin Steve Jobs, wanda ya kasance shine mutumin da ya kafa kamfanin Apple. Idan ya kasance kai ma Apple kake amfani da ita, to daga yanzu kai ma ka san wanda ya ƙirƙire ta. Kada dai ku manta, idan wannan shine farkon shigowar ku, ku danna mana subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Mun gode da ziyartar wannan tasha ta mai ɗimbin albarka, wato BZTV Hausa. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha domin jin wasu zafafan tarihin magabata da waɗanda suka yi shura a duniya. Mun gode da ziyartar tashar mu mai ɗimbin albarka, wato BZTV Hausa.